Abinda zai karantar da mu anwa'ul i'rabi. Shi anwa'ul i'rab, idan Qur'ani yana magana za mu ga cewa an katse, an kawo alif da lanjaye, an yi wa kalmar rufu'a. Yawa, kamar misalin ma na yanzu da muka yi, muna cikin tafiya muka ji an ce waluɗan, dan a bambanta maka mai rufu'a da mai fataha. Wani guri ya ce wa adan wa samudan wa ashaba. To duk waɗannan abubuwan da yake yi na fataha akwai abin da shi yaran yake nuna. Idan kuma ya katse ya ce Allahu ya tawaffal anfusa, to akwai abin da yake nuna. Kuma ko ya kama ya ce annasu ne, ko ya kama da ya faɗi wata kalmar ne da Ko annaru yu'raduna.
Ko annaru. Alaiha.
To dalilin da ake To duk dalilin da yasa ake kama wannan kalma da alif da lanja ya mata rufu'a, to akwai bambancin fassara da wadda ake kamawa a yi wa fata kamar walu ɗan ɗin nan.
Ko annaru adahallahu.
Sai ce al'amsalatu, ga misalai. Idan da larabci na ce a ɗa'iru ya homo, to in dai wanda yake jin larabci ya zo sai ya ji na ce a ɗa'iru ya homa, to an san ba labari.
Ko ya homi.
Baka iya ba.
A ba labari. Ban dai koya daga wanda ya koya ba. Na yi tsince-tsince ne a titi, ban san abin da ake nufi da abin ba.
Ko kuma ba ji daidai ba.
Ko kuma ba an ba da kuskure. Shi yasa muka yi misali da yawancin masu kiran sallah cewa ashhadu anna muhammadun rasulullah. Kai kana jin wannan dama zaka ji ina harka ta ɓaci. To dalilin irin wannan matsalar ita ce mutum ya kamo aya ba tare da aje ta a muhalli ba gwargwadon hali. Babu wanda bai kuskure, babu kuma wanda zai ce ya gama fahimta addini duka, amma in ana ɗan yi gwargwado za a rage ɓannar.
Gaskiya ne.
Idan na ce a ɓa'iru ya home, kaga da larabci na ce tsuntsun fa yana tashi. Anna alma'u azabun. To idan ya irin wannan na farko ya rufu a na biyar rufu, sai mu shiga Qur'ani, akwai irin wannan salon ko ku a'a wannan daban Qur'ani daban. Da yazo ya ce wa sama'i wa ɗariƙi wa ma adareka maɗariƙu, ya ce gaba.
wa tsariƙi wa ma maɗariƙu Annajamu saqibu.
Sai ce annajamu saqibu. Kana ce annajamu saqiba, Harka ta rushe.
Ina. Dan yaro zai ce ma.
To wannan fa shine makasudin koyan. Babu wani addini a nan wanda za a ce irin na nahawu daban, irin na Qur'ani daban. A'a, ai Qur'ani ya ce annajamu, sai in tambaye ka menene dalilin da ya alif da lanja ya rufu'a. To shi kuma wannan shine wanda zai karanta mana wannan dalilin. Kaga da ya ce wa ma adare kama bari'u, Wannan ayar ta tsaya.
Annajamu.
To waccan da ya ce annajamu ya rufu'a, to yana shaida maka wancan labarin manuniyar da ake maka daga nan ya ƙare. Almubtada za shiga wancan labarin na gaba, shi kuma wani manuniyan ne wanda ba akan wancan abun ba. Idan da za mu matsa gaba mu sake samun wannan abun, shi ma manuniyarsa ba akan wannan ba, shi kuma sabuwar manuniya ce. Yanzu misali a ɗariƙu ba tauraro ba ne ne? Ba a ɗariƙu a wasa mai wa ɗariƙ, menene a ɗariƙu? Hanya. To Allah sa ba ta shiga wuta ba. Ka riƙe tambaya ran ma.
Allah ya da.
Ka ji wata dariya da
To bari ma je kafin mu gama karatun wani ya tuno a ɗariƙu da annajan mu me bambanci, ko duk ɗaya ne? To kaga
Annajamu dai tauraro.
To a ɗariƙu.
A ɗariƙu gurbin tauraro, gurbi.
To.
Akwai wanda suka biyo ta ƙasan kuma ba su ba da ansa ba.
To bari mu gama wannan. To wannan shine usulubin da yake nuna mana da zaran Qur'ani ya to yana magana ya katse ya da lanja ya rufuwa, shine ake kira al-mubtada. Zai yi maka wani bayanin akan wani abu sa ba akan irin wancan ba kuma. Sai ce alma'u azabun, suna ce ruwan nan mai gardi ne. Alhisanu jamihun, ai dokin ingarma ne. Abin da yake so mu gane ba sunan doki ba, ba sunan ruwa ba, abin da yake so mu gane usulubin ɗaukar labari da farko. To wannan yayi mana alhisanu jamihu rufu'o'i, alma'u azabun rufu'o'i, abairu yahumu rufu'o'i. To sai ya zo ya kawo sai ya ce ra'aitu da'ira. To a da'iru na farko yayi rufu'a ko? Ra'aitu da'ira, ya aka yi nan kuma yayi fataha? Yanzu Qur'ani ya ce haza kitabu, kitabu na ko? Rufu'a a kitabu ɗin ko?
Kitabuna yantiqu.
To sai ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba.
Can me yasa ya rufu a nan, me yasa ya fata?
Alkitaba dai mafa'ulun bihi ne.
To kaga ashe anwa'ul i'rabi, da kaga wannan mai alif da lanjaye din, da kaga wannan an kama kamar yadda ta ce ma adare kan ma ɗariƙo ce annajamu, kana ganin wannan mai alif da lanjaye da rufu'an, wannan rufa tana shaida maka wannan kalmar tana yin fata, tana yin kisra, tana yin rufu'a. Ai babu wannan jamin ne?
Akwai wani.
Wannan jamu yayi ko wannan jami?
Wannan jami.
To ai kaga Qur'ani ya shaida maka waccan rufu'ar ta karantar da kai karatu ko ina gani. Amma idan ba ya yin
Wato waɗannan kalmomin da ba mabaniya ba ne.
A'a, ba mabaniya ba ne. Duk kalmar da ta zo zaka ga ai da ya ce wa annajamu, can kuma ya ce wa najami wa alamat wa bin najami hum ya ta duna yayi kisra.
Wato mu'urada ce, mu'uraba.
Mu'raba ce, shine anwa'ul i'rab.
Na'am.
To kaga da ya matso na sai ya ce to me yasa muka dora mata fataha? Saboda mu'raba ce. Yahum sai na ce sharibtul ma'a, ashe ruwa ma haka yake. Alal ma'i, alma'u, sharibtul ma'a, duk wasulan zai ɗauka. Kana kallon wani karatun a wani guri dama, to abin da yake nuna maka cewa kawai kwakwalwarka za ta
Akwai waje Allah min al-ma'i.
Zai iya canza.
Yawwa, zai iya canzawa.
Ƙwarai kuwa, anzalna min sama'i ma'an waye, duk kowanne akwai rufu, akwai alma'u, akwai alma'a, akwai alma'i.
Ƙwarai kuwa. Duk babu wanda babu.
Insha Allah.
To kaga kana ganin Qur'ani ya ce wa sama'i wa bariq, wa sama'i wa bariqi, duk kisra, wa ma adraka ma bariqu, sai ce annajamu. Kana ganin annajamu, to dama ka san cewa me za ta ɗauki wasulanta guda uku.
Za ta ɗauki wasali da rufuwa da kisra.
Kuma abin da za ta ɗauka ɗin nan ka sani, tun da aka yi alif da lanjaye, menene wannan alif da lanjaye ɗin yake nuna mana? Duk Qur'ani in kaga alif da lanjaye Suna ne.
Suna ne.
Ismi ne, ƙwarai.
Babu aiki a ciki.
Mana.
Na'am.
Mubtada ba alif, mabaniya ba alif da lanjaye ko? Mabaniya ba ta da alif da lanjaye.
Lallai da kawo guda biyu ko za mu iya ganowa.
Kalma mabaniya.
Wadda ta zai alif da lanjaye.
Wadda ta yi alu da lanya.
Ai shi tambaya yake.
Ai wannan ya bari ya an gama.
A'a, yana da kyau.
Yana da kyau.
Tambayar sa yana da kyau.
Tambayar.
Yanzu kai ka gane tana yi ko ba ta yi?
Ka sani ko?
Ansa, aya ansa, yi ansa.
Ba Musa dai magana challenge ɗina.
To saboda haka maganarsa tana da kyau.
Ya ana tambaya ba an tambaya. Kai mu ta
Akwai wani abu da za mu ƙari juna da shi yanzu. Duk inda muka ga rufu'o'i biyu, ko muka ga fatahohi biyu, ko muka ga kisirori biyu, wannan abun ba zai alif da lanjaye ba. Ko akwai guri a rama a Qur'ani guri ɗaya ya alif da lanjaye rufu'o'i?
Ai babu.
Kar fa a samu kuma.
Ayin Allah da ba za ta.
A to ai ka a irin jarabawa nan. Kalma ce alif da lanjaye ta faduwar wasila ko kisra ko rufu'a. To a tuna dai kafin mu gama, kar a samu guri ɗaya da ya ce sharif.
Gaskiya in dai ga faɗuwa to ba wani alu da lanja a gurin.
Kar fa ka faɗi.
In Allah ta ba zan faɗi.
To shariftul ma'a ya ce na sha ruwan azaban kenan, idan ya zo a mafa'ulun bihi siffa sama za ta zo, ko da ke magana siffa za sai mu haɗa abin da yawa. Sai na ce ya ce zallalar farisul hisana, ai mahayin dokin, alfaris shine mahayin doki, ya zaburi dokin. Ai a nan gurin alhisanu rufu a yi mana, yana shaida maka kenan zai iya karɓar wani wasalin bayan wannan, tun da a farkon labari aka kaɗe. Yanzu misali da Qur'ani ya zo yana magana yana magana, sai ya ce Allahu ya tawaffal anfusa, sai aka katse aka ce Allahu aka yi rufu'a. Kana ganin wannan rufu'a ka san sunan Allah yana fata, yana kisra, yana rufu'a.
Yana rufu'a.
Akwai ilallahi, akwai innallaha, akwai Allahu, annajamu, akwai annajami, kuma zai iya zuwa ra'aitun najama, na ga tauraro. Babu wanda ba zai ɗauka ba. To shi wannan karatun sirrinsa kamata ya ma mai rubuta Qur'ani ya fahimce shi, domin ka fahimce shi wato sauƙin yana da yawan gaske. Nazartu, kaga karatun ya zo ko? Nazartu ila da'iri, uku ta haɗu, a da'iru, ra'aitu da'ira, ila da'iri, kaga wasu na uku sun haɗu. Nazartu kenan me zai shaida mana mu gane cewa in Qur'ani ya to yana magana yana magana ya katse, sai ya kawo kalma mai alu da linja kuma ya mata rufu'a, to shikenan zamu iya gane lallai wannan kalmar kam ba lallai ta zama mabaniya ba, ba lallai ba. Kuma duk sunan da yake mabaniyun ne ka sama masa rufu. Yanzu sunan Isa ko Musa ko Yunusa babu wanda zai yi wasila guda biyu a kansa. Sunan annabi uku ne kadai zai yi wasila biyu. Za mu yi jarabawa a kawo mun su kafin mu gama wannan karatu. Sunan annabi uku ne kadai yayi wasu zai faduwar wasila a cikin Qur'ani. Annabawan su uku ne kadai sunan su.
Ka samu ɗaya, saura biyu. Biyu, saura na uku.
Akwai Salihu.
Hudu ne, to saura ɗaya.
Hudu.
Akwai Hud.
To saura ɗaya.
Ai an faɗe shi. An faɗi Hudu ai.
Akwai Hud, akwai Salihu.
To kawo inda Hudu ya kisra.
Eh?
Kawo inda Hudu ya kisra.
Ba maganan kisra ake ba.
Inda
Wasala. Maganan faɗuwa dai ake.
Faduwar wasala muke magana.
Faduwar wasala, ka san dai akwai Huda.
A'a, ba ai wannan ba, ai ce Ai da ya kisra aka ce.
Akwai Salihan.
To saura na huɗu.
Akwai Muhammadu.
Eh, wannan duk na da saura na huɗu.
Yawwa.
Nazartu ila ba'iri, ko na ukun kafin mu gama.
Ya to a tafi dai nan din.
Eh, Yunusa.
Zane.
Wannan ko alam ko ƙwarai. Yace na kalli tsuntsun, ma'ana abin da yake so ba yana so ka gane wai na kalli tsuntsu ko na, a'a, wannan wasila da suke caccanza akan sunan da'ir. Ya hom yana tashin, ya ishu samku, aiko kifi yakan rayu ne fil ma'i. Kaga mun samu dukkan su, in baka gane abin da yake nufi ba a nan sai ya maka gwari gwari. Kaga dukkan su sun yi wasila guda uku. Nazalal farisu anil hisani, kaga dukkan su da farko alhisanu, alma'u, adda'iru. Kana kallon mubtada da ma ka san inda makomar labarin take. Sai ya ce yuqidu Aliyu misbaha, ai Aliyu ya kunna fitilar, yana kunna fitilar. Almisbaha mafa'ulun bihi ne ko? Ina fa'ilin?
Eh?
Ina fa'ili?
Aliyu.
Aliyu.
Eh,
Da zahaful junud, sojojin suna jan gindi. Ina fa'ilin?
Junu.
Aljunud. Turiqul ashjaru, bishiyoyin suna yin ganye. Ina fa'ili?
Alshajaru.
To duk inda Qur'ani yake, in za a ce wa qalar rasulu, ina fa'ili a wurin? Kaga ar-rasulu.
Rasulu.
Wa qala Allahu, ina fa'ili?
Allahu fa'il.
Allahu fa'ilun marfu'un. Lan yuqida, mun samu lan duk inda ta zo, in ba ta zo da usulubin jam'i a gurin ba, ta zo da mufradi za ta yi masa fataha. In ta zo da usulubin jam'i za ta ɗaure wau da alif da rawani gabansa. Wa lan taf'alu wa lan taf'alu. Amma in dai abin bai zo, kaga Annabi Musa ce lan tarani. Lan yuqi da Aliyu misbahu, Aliyu ba zai kunna fitilar ba. Kaga fassarar la da lan ba ɗaya bace fa a Larabci.
Ƙwarai kuwa.
Akwai baya kunnawa, akwai ba zai kunna ba, akwai bai kunna ba.
Wannan ba zai yi ba ne.
Wannan ba zai yi ba ne har abada, ya yanke hukuncin ba zai yi ba.
Nuna al'abadiyya ce.
Nul abad. Lan tazhaful junud, sojojin ba za su yi jan gindi ba. Lan turiqul ashjar, bishiyoyin ba za su yi ganye ba, ba ba sa ganye ba, ba ba su yi ba, ba za su yi ba kawai. Kamar lan tarani, ba za ka gani ba. Walan taf'alu, walan taf'alu, ba za ku iya ba. Tunda Allah ce ba za a iya ba, ko duk wanda ya zo ya ce Qur'ani akwai gyara ya zama kafiri a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma kun ga munafukan da ke shigowa cikin Qur'ani fa za ka tsinci irin wannan kalmar.
Ƙwarai kuwa, a can suke za a iya samu.
Za a iya samun gyara. To duk wanda Allah ya yi abu shi kuma ya gano gyaran Allah, wannan mutumin ya fi Allah.
Ƙwarai da gaske.
Dan iska ne kawai.
Ni ne fa ne abu ka gano kuskure na kai, kafircin wannan mutanen fa ya kai ma.
Ya kai.
Gaskiya ba mumine ba ne.
Ni na iya ƙoƙari na ya kare, ka zo ka gano gyara.
Kafi ne kawai.
Wannan shine zaka ce wai ya san addini, mutum ya zo yana soki burutsun banza, ina kaga sallah, ina kaga kaza a cikin, ina kaga kaza.
Har Allah ya naɗe ƙasarsa ba zai kawo raka'a ba.
Ba za a kawo raka'a ba. To amma shi ya kawo kuskuren Allah. Mun ji ba za a kawo raka'a ƙura, shi ya kawo kuskuren Allah.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Inda Allah ya gaza.
Ha ba mana. Kaga da ya ce lam, kaga ta zo ita ma ga ta nan. To dan ya tantance mana ya za mu fassara lan, ya za mu fassara lam, sai ce lam yuqidu Aliyul misbaha, Aliyu bai kunna fitilar ba. Na baya fa lan yuqida, ba zai kunna ba.
Ba zai kunna.
Lam yazhafu jindiyu guda ɗaya kenan. Sojan bai yi jan gindi ba, ba zai yi ba.
Zai iya yiwa ya yi.
Zai iya yiwa yi, amma lan ba zai yi ba kawai.
Ba zai kwata-kwata.
Lam turiqul ashjar, bishiyoyin ba su yi ganye ba. Kamar Bahaushe ce ba su riga sun yi ba, akwai yiwuwar za su yi.
Iya yiwuwa.
Amma dai ba su yi ba.
Ba su yin ba. Albasu bincike al, kaga ya fito da kalmomin. A da'irun da muka yi maka misali da shi sunan tsuntsu, wal ma'u da ruwa, wal hisan fi amsalatil qism al awwal, a misali kashi na farko, kullaha asma'un, dukkan su sunaye ne. In ka lura, wace shaida ce ke nuna mana sunaye ne? Alif da lan jahi. Wa hiya fil amsalati salasati al ula, sune a misalai uku na farko, minhu daga cikin su akwai marfu'a wanda ya rufu'a, li'annaha Mubtada'atun, saboda tushen sabuwar magana ce. Wannan karatun yana da kyau mu tantance shi a Qur'ani.
Mu'tada ne.
Kada ka riƙa haɗe hukuncin gaba da na baya a Qur'ani. Tunda aka ce in ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya aka katse, kaga an yi irin wannan kalmar da alif da lanjaye da rufu'a ba tare da an jona da wau ba, ko fa, ko summa, ko la, ko lakin, su tara ne dai, ko bal shida kenan ko? To in dai ba a jona ɗaya daga ciki ba, kawai katsewa aka yi.
Ya zama mu'tada.
Ya zama mubtada. Abinda zaka tara hankalinka akai shine lallai labarin nan wancan da aka ja hankali na akai, ga wani kuma za a yi min wani sabon jan hankalin akai. Da haka ne ake fahimtar Qur'ani. Amma ka zo zirare baka gane nan an zo iyaka, nan da iyaka ko babu, duk ka haura, ka haɗa gonar wani da ta wani.
Lalle wannan hukuncin naka ma ɗanyen hukunci.
Dole a samu matsala, ai ta rigingimu ba gaira ba dalili. Mutum bai dan ba da lokaci ya karanta Qur'ani bai ce kuma ya gama.
Wurin yi marasa dalili, marasa tushe.
Ka haɗa gonar wani da ta wani. Kullum muka yi misali, wa taqullaha allazi tasaaluna bihi Wala rahama.
Wala rahama.
Ai bihi hakurin kisra akai mai. Me yasa ba ce wala rahami ba?
A harkar jagulewa ne.
Dan gona ce aka yi wa iyaka, aka ce to wala rahama daban, tasaaluna bihi daban. Kada ka ga wau an ce ma da kaza an yi iyaka a gurin.
Anna Allaha bari'un
Minal mushrikina wa rasulu. Kaga wa rasuli ba zai taɓa yiwa ba.
Shi kan shi ɗin ai akwai wanda ba haɗa ba ne.
To ai shine muke magana yanzu akai.
Yana maganar shi.
Ai shine ake magana ai. Ya zaka gane ba haɗawar ake ba?
Ba wawul adafi ba ne.
Sai an yi karatu.
Ba sai an yi ba. Dan misali ɗaya da za a gane cewa wannan hudun ba haɗe yake da na baya ba.
Wasali ne shi kuma yake
Wasali ne ke tantance shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, wasali ne ke can. Yanzu idan aka zo aka ce wata kula allazi tasaluna bihi, da ana magana tasaaluna akan arham zai zama wala arhami.
In adafi ne.
In adafi ne akan magana baya. To sai zo wau din gashi dai yana nuna cewa da kaza, amma wasali ya nuna kul iyaka ce nan gurin. Maganar gaba ba irin ta baya bace.
Alwala ma ai
Alwala ba haka ba ne?
Kuma alwala wasali ne ya bambanta.
Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjula, ba ce wa arjuli ba.
Bi ru'usi wa arjula. Kaga can suka ce wujuha wa aidiya wa arjula.
Eh. Duk fatahohi.
Shi kuma sai ya ce wa bi ru'usi.
Bi ru'usikum ne wa arjula da yayi wa arjula.
Ba ru'usa ba. Eh.
Wa arjula.
Wa ai ne ya ce ɓangaren
A shi shafa ce wannan shafa
Eh,
wankewa wujuha wa aidiya wa arjula duka.
duk nan gurin ka gani.
Amma
To saboda
Wajen shafa ya aka ce.
ɓangare ya ce bi ru'usi.
Da suke sukan mu babu larabci, masu bin Qur'ani akwai adalci a ciki.
A da babu.
Ko an soke ka dole ka yi adalci a ciki. Akwai adalci.
Ba suna taɓargaza.
Ba karama ba.
Kaga da ya ce wallazi yadullu ala raf'iha, abin da yake nunin dalilin yin rufu'an na farko wujudu dumma. Arraf'u wa dumma duk ɗaya ne, su wasu larabci suna bibi gare su. Idan na ce kisra wal fataha, jarra wa in haka ba, nasaba wal fataha dai, jarra wal kisra, rufu'a wa dumma, duk sunayen su ne haka.
Sunayen don ma shine rafu'a.
Eh. Eh, shine rufu'a.
Kisra shine jar.
Yau haka yake. Sannan fataha shine nasaba.
Fataha shine nasaba.
Yace fi akir kulli minha, a ƙarshen kowane daga ciki. Wa fil amsalati salasati saniya, a misalai uku kashi na biyu, mansuba ta zo da fata li anna kullum minha, domin kowanne ya zo a mafa'ulun bihi, abin da aiki ya shafa. Wallazi yadullu, abin da yake nuni ala nasabiha akan fata sa shine wujudul fataha, samar da fatahar fi akir kulli minha, a ƙarshen kowanne daga ciki. Wa fil amsalati salasati salisa, a misalai uku kashi na uku, majarura mai wasali ƙasa, lianna kullum minha, domin kowanne daga ciki masabukun bi harfi jarri, an gabatar da harfin jarri, harafi mai sa wasali ƙasa shine harfin jar. Wallazi yadullu, kuma duk abin da muka ga an yi wa wasali ƙasa, shin aiki ne ko suna?
Suna ne.
Suna ne ko? To idan aka ce wa shamsu, Allah ya rantsuwa da rana, ina aka samu aiki a wurin? Gashi wa shamsu wasali ƙasa akai.
Shamsu kuma gashi suna ne.
Gashi suna ne.
Ƙwarai kuwa.
Suna ne.
To kaga da irin haka ake gane babu wani aiki a gurin.
Ba wani aiki a gurin.
Ba mai aiki ba aiki.
Ba mai aiki ba aiki.
Ba mai aiki ba aiki, dukka dai kutse aka yi, dole aka yi musu gurbi ba gaira ba dalili a wurin.
Iya sunan ne kawai.
Wanda an faɗa kai ta faɗa. A ta gumi.
Kafirta aka in ta tsaya faɗa ma da sauƙi. Wallazi yadullu ala jarriha, abin da yake nunin wasalin kasan ta wujudul kisra, kaga ya maimaita wasila, samar da kisrar da kake iya gani fi akir kullu min ƙarshen kowace daga ciki. Wa biza, da wannan ne nara za mu iya ganin hadhihi asma'a, waɗannan sunaye, qad tagayyarat awakiruha, ƙarshen ya canza.
Minan raf'i, daga rufuwa a da'iru na farko kenan ko, ila nasabi ra'aitu da'ira fataha na biyu, summa ila jarri nazartu ila da'iri kisra na uku. Wa idan da wannan dalili ne fala budda ba makawa an takuna mu'raba, ta kasance mu'raba. Idan aka ce yi min li'irabin ayar, me zaka ce? To kalma ce aka yi mata wasu la guda biyu, aka ce to yi li'irabinta. To kana kan gaskiyar ma, idan maƙin Allah ya ga kayi turus zai ce na jahili ne wannan, bai gane komai ba. Kuma iya nan zai tsaya, kuma shine jahilin. Amma kuma kai saboda kayi ragwanci baka duba ba, to sai ka samu matsala. Yace wal kalimatu, kalmomin da muka yi amfani da su, yuqidu ma'ana yana kunnawa, wa tazhabu ko suna jan gindi, wa turiqu ko bishiyar na ganye, fi amsalatul qism sani, a misalai kashe na biyu, af'alul murara'a, ayyuka ne masu gudana. Wa hiya fil amsalati salasatul ula, su ne a misalai uku na farko, min hadha qism, daga wannan kashe, marfu'a wanda suka yi rufu'a, li khuluwiha minan nawasibi, saboda keɓantuwar da suka yi daga harfa masu sa wasali, masu sa fata. Akwai harfa guda uku wanda su guda huɗu wanda su duk inda suka zo za su yi wa kalma fataha. Idan suka yi wa kalma fataha nan, sana shaida maka aikin mai gudanuwa ne a yanzu. Idan kore shi aka mai a yanzu, yana nan a kore, ba daga kafa ba. Idan kuma ba mai tabbatarwa ne a yanzu, yana nan a tabbace. Mun yi su a baya, wa zai kawo biyu daga cikin hudun?
Wanne?
Wanda suke yin fataha su mai da murari fataha. Harfa ne guda huɗu su suka mai da murari fataha. Ɗaya. Izan tana ciki. Izan lartaba aka ƙur'ani ce ko? Ka kawo uku ma.
Kai.
Akwai kai kuma.
Sun ruku kenan. Ya ce to wallazi ya dullu ala rafi.
Akwai wanne ne? Akwai izan.
Allan izan kai.
Yawa, sun fi hadda a haka.
To shi kenan.
Yawa, allan izan kai.
Allan izan kai.
Kaga likaila ya alama, ko ba haka yake yi ba?
Haka yake.
Ɗaya kenan. Lan nasbira bi kenan.
Izan.
Izan lartaba uku kenan. Sai wanne ɗayan?
An yakula.
A allan izan kai muke magana.
Kai ɗin.
Kai ɗin mun kawo shi. To wannan su ne da zaran kaga Qur'ani ya zo sun yi fataha, sun yi fataha, to dama suna shaida maka wani gagarumin abu mai gudana. Ya ce walazi ya dullu ala rafi, abin da ke nuni akan rufa, wujudun dhumma, samar da rufa a fi akir kullum min haka, ƙarshen kore daga ciki. Wa fil amsalati salasati saniya, a misalai uku kashi na biyu, minhu, daga cikin misalin mansuba wanda ya fata ne, lidukuli me?
Lam.
Kaga ya shigo alaiha.
Da kore lan.
Dan shigar kalmar lan alaiha. Wallazi yadullu ala nasbiha, abin da ke maka nuni akan yi mata fata, danganta ta da fata, wujudul fata, samar da fatar a fili, fi akir kullum min ha, ƙarshen kowane daga ciki. Wa fil amsalati salasati al-akhira, a misalai uku na ƙarshe, majazuma, wanda ya ɗauri ne, lidukuli adatu jazamin alaiha, dan shigar harafi na ɗauri akan ta. Wani harafi ne wannan? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun. Ko Qur'ani ma haka zai baka.
Kwarai kuwa.
Wallazi yadullu ala jazmiha, abin da ke nuni akan daurin, wujudu sukun. Kaga mun manta da jazam ma. Jazam ɗauri, sukun shi ma ɗauri. Fi awakir ha, ƙarshen sa. Wa biza, da wannan nara za mu iya gani ashe anna hadhihi af'al, waɗannan ayyuka da yaren Larabci, qad tagayyarat awakiruha, ƙarshen su yakan canza, minan rafa'i, daga rafu'a, ila nasabi, zuwa fata, summa ila jazm, sannan zuwa ɗauri. Wa izan, dan haka labudda, ba makawa, an takuna mu'raba, ta kasance mu'raba. Sai qawaid alwahida wa salasun, ƙa'ida ta 31, al-ahwal allati ta'atari, yanayi wanda ta'atari yake biyo bayan awakiral kalimati, ƙarshen kalmomi, almu'raba, masu karɓar wasu la, arba'un, guda huɗu ne. Waya shine arraf'u, rufu'a, wan nasabu da fataha, wal jarru da kisra, wal jazamu da ɗauri. Zaka ji an ce mabaniyun alal fatahi Ko jazami.
ko jazmi.
Wa tusamma anwa'ul i'rab, su ake kira nau'i na canje-canje. Wasulan kenan guda, Larabci yana da wasula huɗu.
Kisra, fata, rufa, ɗauri.
Ya kai ke. To alamatul i'rab, alamomi na canje-canje, al'asaliya, na asali, arba'un, hudun nan dai su ne. Wahiyar dumma, shine rufu'a, wal fataha da fata, wal kisra da kisra, wa sukun da ɗauri. Wa yanubu anha, to kuma nan karatun yake. Wa yanubu anha, akwai abin da ke wakilcin ta na alamatun ukura, wasu alamomi na daban, tuzukaru fi mawadi'iha, wanda ake ambato a bagiran su.
Yanzu idan na ce ƙala rabbana zalamna anfusana, ina so a fassara min wannan ayi. Ƙala rabbana, ko iya nan ma a fassara min.
Ƙala suka ce.
Su nawa?
Su biyu.
To idan fa'ili ya zo rufu'a yake yi, ina rufu'a? Yi fa'ili in ya zo, tunda su suka ce, kuma a ƙa'ida ta larabci rufu'a sunan wanda ya yi abu yake yi. Su suka ce su biyun, ina rufu'a akan ƙala ɗin?
Eh, ba rufu'a.
To ɗora ta.
Ba za ta hau ba.
To kuma fasara ka ta tashi?
Ba ta tashi ba.
To me yasa?
Ai ba ta tashi ba.
To tunda ba tashi ba, yi mata guri a wurin. Yi min li'irabin da ka ce za ka tabbatar da rufu'a tana nan amma bata rubutu ba.
Ta ai huruful illa ne.
Lalle kana cikin illa yau, Allah ya. Lalle kana cikin.
A wani ne
To kaga wannan shine jarabawa da na bayar nan tsawon wata ɗaya ba a ci ba. Na ce inna ta zo ta yi rufu'a a guri ɗaya tal a ƙur'ani.
Kuma kaga nan din ma ai kaga abu.
Eh, a fili yake ko?
Sai abin ya zo gashi dai ba.
To kaga wannan huruful illa naka tabbas illa ce. Adina ka ce ƙala Adam da matarsa, su biyu sun yi magana.
Su biyu ne suka yi magana.
To idan abu biyu mu yi magana da larabci, wannan alifi shi da larabci lamalif abubuwa biyu ne, lanjaye da alibaki.
Haka yake.
Haka yake a larabci.
Alifu tasniya ke.
To alifu tasniya shine fa'ilin yanubu dhumma, yana wakiltar rufu'a.
Kawai shi ke.
Shi kenan labarin. Shi yasa ya ce wa yanubu anha alamatun ukura. Akwai wasu alamomin na daban wanda suke wakiltar rufu'a. Tun da ƙala su biyu suka faɗa, ƙa'idar larabci wanda ya faɗa tun da ka ce ya faɗa. Misali, wa iz qala Ibrahimu. Ibrahim ne magana.
Saboda rufu'a.
To ƙala su biyu suka yi magana, Adam da matar, ina rufu'a?
Wannan alim ne ya wakilce su.
To ba harfin illan ba kenan, ka cire illar.
Dama fa shi wani ne dora shi malam.
Ai wannan Wannan yaron ne ya dora.
Akan illa ko? Ka ce kai kawai harkar gani kake kamar gurin akwai abun, ashe babu nan ma.
Babu duk abun wake
Yau ba ƙarin.
Shine na'ibun anil dumma. Na'ibun anil dumma shine mai wakiltar rufu'a.
Na daina da irin wannan.
Duk inda mutum biyu suka yi magana shi ke wakiltar rufu'a a gurin.
Koma ya ne.
Wanda aka tare mai kawai ya.
Da ai kuma da kai nasara ba za ka yi a kasa ba.
Karatu ya ƙare yau.
Kaga duk inda kana ta zo, ai rufu'a take ko? Wa kana abawahu.
Lahu.
Wa kana
Wa kana lahu.
Akwai inda ya magana kalmar abuhuma ne?
Wa kana abuhuma salihan.
Masha Allah. Wa kana abuhuma. To nan gurin yaya kana ta ce abuhu? Abu wace rufu'a ce take nuni akan ismu kana a gurin? Kaga dai irin wannan karatu ne ba za mu yi shi ba sai mun zo dai. Amma still dai na wakilcin nan da yake magana daga wancan mutum biyu in suka ce, idan aka ce mutum biyu sun yi abu, to dama wakilcin rufu'an nan wannan albaki shine wakilcin rufu'a.
Malam, ko a turancin aka ce you.
Kuma abubuwan guda biyar ne, dukkan su babu wanda babu a Qur'ani. Masu wakiltar rufu'a kala biyar ne, ɗaya ne yanzu muka yi misali da shi na ƙala ɗin da ya ce. To alƙa'ida mu ƙara samu tashi ko? Ƙa'ida ta saniya wa salasun muke ko?
Ita ce.
Ƙa'ida ta 32, alamatul irabil asaliya, alamomi na canje-canjen wasu na tushen asalin larabci, yana ta maimaita maka. Kai, ko na dawo baya ne? Na dawo baya, yawwa. Alƙa'ida ta salisa wa salasun, yawwa. Ƙa'ida ta 33 muke. Arrafu rufu'a wanda saboda fata yashtarikani. Akwai wani karatu muhimmi a nan mutum ya fahimta. Suna yin haɗin gwiwa fil asma'i, a wajen suna, wal af'ali, da wajen aiki. A kawo min misali ɗaya inda rufu'a take hawa kan aiki. Domin annajamu dai rufu'a ta hau kan me?
Suna.
To a kawo da ta hau kan aiki. Ga su nan birjik.
Wa yaqulu allazina kafaru.
To menene kafarin ne ko menene shi zaka tantance mana?
Yaqulu.
Yawwa.
Ya.
Ƙulu.
Ƙulu.
Kaga kana ganin ka gama murari'i. To amma kuma sai kaga can gaba dama daki daki yake ba mu karatun. To mun san ka san fili murari'i. To kuma nan sai zai ce maka to da rufu'a da fata suna wakiltar juna, su zo kan aiki, su zo kan suna. Kaga wallahu ya qulu haqa, ya qulu ba ruwa bace, kuma fi'ili ne ai ko? Fi'ili murari'i. Ya alamu fa?
Fi'ili mudari.
Fi'ili murari'i, kuma ga ya rufu'a. Kuma annajamu fa?
Fi'ili ma bi ko sani?
Madi. Eh? A najamu? A murari ne.
Yawa, to ka ja murari ne ya canza.
Ismi ne wala. Suna ne.
Okay.
Harka sai hankali, ba laifin ka ba ne, harkar ce sai a hankali.
Ala wa
Kun ga makarar da muka yi da muke
Ba ni kaɗai ne ma na gaya.
Makarar da muke yi, jahili ya soke ka kana riƙe da gaskiya. Duk ƙasar duniya da aka ce mutum ya je karatu ko Misira ko ina, wannan abin kaɗai yake karantowa.
Ba ta uwa bace.
Babu wata tsiya da yake karantowa, wannan abin kaɗai shine.
Kuma ba sa tsaya su gama sosai ma.
Duk Komi kuɗin da aka ce ma an biya ma jirgi, an biya ma kuɗin makaranta, ka je Misira ka dawo, ba abin da za ka karanta wanda ya wuce wannan.
Ba a wuce wannan dai ka'ida.
Shi yasa kuma dole a yi maka ban ruwa a Qur'ani in kai wasa, dole ne, kuma kana tare da gaskiyar kuma ko har shaƙe za a yi maka bayan ka ƙoshi da ruwa.
A shaƙa ma kuma ba.
To amma idan lokacin mutum ya waye ya gane cewa wannan ba wai yana haramta maka Qur'ani ba ne, a'a, yana taimaka maka tunda Allah ya zaɓi yaran ya karanta shi, kuma wannan yaran yake gaya maka in ka ga rufu'a ga inda take, in ka ga fata ga inda take, in ka ga guda biyu ga inda take.
Kuma fa Qur'ani, a tilawa Qur'ani ba ana wannan abun.
Ba shine harji ba?
Har ji fa duk wannan abun ne, ba wani abu ne ba fa.
Ai shine harji, ba wani abu in yi kaza zai kaza.
In yi kaza ba zai kaza ba, In yi duk in kaga kaza kaza Duk wannan abun ne.
Kaza ne. Eh, sai ka ji ai ba gama aka yi ba, ai ake ƙari ake ai.
Ai, yanzu ka fara. Faɗa malaman
harji kaga yayi kaza sai dai dalili.
Ai kaɗan kaɗan ne, mataki mataki.
To saboda haka kaga a nan ya ce ƙa'ida ta 32, arrafu wa nasabu yastarikani fil asma'i kenan, suna haɗin gwiwa, shine shirka, haɗin gwiwa a wajen sunaye wal af'al da aiki. Zaka iya ganin fataha akan aiki, zaka iya ganin rufuwa akan aiki, zaka iya ganin rufa akan suna, fata akan suna. Wal jarru, to ga wani kuma, amma duk inda kaga wasali ƙasa a larabci ko ƙur'ani ko ba ƙur'ani ba, ya tasu bil asma'i, yana keɓanta da zallan suna ne kawai. Duk inda kaga wasali ƙasa, wa shamsi wan najmi
Ne kawai.
Wal laili, iya suna ne kawai.
Iya suna ne.
Wal adiyati, iya suna ne, babu aiki. Ya katasu bil asma'i kama ya katasu al jazamu bil af'ali. To shi kuma ɗauri, kamar yadda yake wakiltar aiki, duk inda kaga ɗauri to aiki ne a gurin.
Shi kuma.
Shi kuma kaga guda biyu sun keɓantu da abu ɗaya da a kowane abu.
Suna aiki.
Ban ji sosai.
Shi wannan ɗauri, duk inda kaga ɗauri a ƙur'ani to aiki ne a gurin.
Ɗauri. Aiki. Kisra.
Amma duk inda kaga kisra a ƙur'ani suna ne a gurin.
Amma fata da rufu'a
Amma fata da rufa suna musharaka, suna wakiltar juna, ka gansu kan aiki, ka gansu kan suna, amma ɗaya mai wasali ƙasa duk inda ka gan shi suna ne.
Suna wakiltar
To ya za ka fassara suna da aiki?
Ba zai ba.
Ka zo ka ce wallahi Allah ya rantsuwa da dare, to akwai fa'ili duk inda ka ga wasali.
Inda kaga wasali suna ne. Inda haka ɗauri kuma
Wancan.
Kisra ne.
Wal jarru, bari in karanta maka ji.
Yau.
Wasali ƙasa duk inda yake ya katasu bil asma'i, ya keɓanci suna ne kawai.
Kawai.
Kama ya katasul jazamu, kamar yadda ɗauri shi kuma ya keɓanci bil af'ali ayyuka. Inda muka ɗauri aiki ne, lam yalid wa lam yulad duk aiki ne. Karatun ne da wuya, amma sai an daure.
Ai ba mai yawan shi wannan. Minti 33.
Allah.